Fiye da mutum 57,000 da ke zaune a sansanin 'yan gudun hijira da ke Dzaleka da ke ƙasar Malawi na fuskantar yiwuwar rasa dukkan tallafin abinci daga Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya daga watan Agusta mai zuwa sakamakon ƙarancin kuɗaɗen tallafi. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa idan ba a samu sabon tallafi ba kafin watan Agusta, za ta dakatar da dukkan taimakon da take bayarwa ga mazauna sansanin. Shugaban shirye-shiryen hukumar a Malawi, Acha Chad, ta ce ana fama da ƙarancin kuɗaɗen tallafi a duniya, lamarin da ya sa ba a samun isassun kuɗaɗen da za su ci gaba da biyan buƙatun sansanin.
After August, if we do not get any funding, we will have to completely stop all of the assistance that we are providing. And that will mean all of these refugees will not have access to money to be able to buy food.
Wasu daga cikin 'yan gudun hijirar sun nuna damuwa matuƙa kan yiwuwar dakatar da tallafin, inda suka ce hakan na iya jefa su cikin yunwa da barazana ga rayuwarsu, musamman masu fama da cututtuka da ke buƙatar abinci mai gina jiki tare da magunguna.
Hivi tuko hapa da vile nakatala kutupokeza, hakuna chakula, tulisha déjà kufa. Shi tuko nakunwa dawa ya diabète, tunaisha déjà ni kufiriria tu, atupate fedha, hatuna na nini kyokyote.
Hukumomi sun bayyana cewa sansanin na karɓar kimanin masu neman mafaka 300 a kowane wata, yawancinsu na tserewa daga rikicin da ke ci gaba da ƙamari a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Sama da mutum 43,000 daga cikin mazauna sansanin 'yan asalin ƙasar Congo ne. An buɗe sansanin Dzaleka ne a shekarar 1994, kuma a halin yanzu yana ɗauke da dubban 'yan gudun hijira da masu neman mafaka daga ƙasashe daban-daban na Afirka. Rikici na ci gaba da ƙazanta a wasu sansanin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo duk da ƙoƙarin diflomasiyya na kawo ƙarshensa, yayin da gwamnatin ƙasar ke zargin Rwanda da goyon bayan ƙungiyar M23, zargin da Rwanda ta sha musantawa a baya. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Rabi'u Rigasa.